Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd.
Gaske.
To ƴan uwa, kamar inda aka sani, wannan tarihi na Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, kamar inda aka sani, ana yin sana awa 500 ne. Dama an kammala shi, fitar da shi kawai yanzu ake yi. Saboda me? Saboda masoya manzan Allah su ji annabi, su ji daɗi, ran su ya farin ciki, ran su ya haske. Ka san shi annabi ga tsawo, ga faɗi, ga zurfi, ga daɗi. Sai annabi Muhammadu. In ana faɗa kunne baya so a daina, shi ko mai magana baya so ya daina. To kaji yanda annabi yake.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
To yanzu wannan haske yana Yasariba. Mun ji inda aka sa masa suna, aka yi suna, aka yi walima da Shaibatul Hamdi, kamar inda aka sani. To wannan yaro Shaibatul Hamdi, wannan sirrin hasken annabi, daraja annabi, albarka annabi ta shafe shi. Ka san duk wannan hasken ije gunsa, to ya zama ɗan albarka, ya zama ɗan aminci, ya zama yardajje wanda Allah yake turo mala'iku su gadinsa. Kai bar da wannan, wa Allah zai wannan? Na ce Allah ya nema hidima, ana ganin kaza kaza. To wannan hidima ce Allah yake masa. Kan fa ya fito wannan hasken ya je kansa, sai Allah ya ce ku je ku tsare mun shi mala'iku. Allah ita lallashin wannan hanyar har a zo kansa. To yanzu gashi ya zo kan Shaibatul Hamdi. To Shaibatul Hamdi yana Yasariba. Ana nan, ana nan, mahaifiyarsa tana tare da shi. Wannan ƙungiya ta zo, waccan ƙungiya ta zo, wannan runduna ta zo, wannan runduna, birni da ƙauye, Yahuda, Nasara da sauran Laraba na birni da na ƙauye, kowa yana zuwa neman albarkarsa, kowa yana zuwa, an gane, akan ya samu darajar wannan ɗan. To ana nan ana mu ɗauka ya kai shekara 7 a rayuwarsa, ya yi karamomi kala-kala, kamar inda na ce karama ɗaya muke ɗauka. To shi an ɗauka da yawa ma a kansa. To yana daga cikin karamarsa, ran nan sai ya ce, baba, ba ni fa da aboki duk ya sari ba. Ba ka da aboki? Eh, to ai dama ba ka da aboki. Waye zai zama abokinka? Kai mai gaskiya ne, ga ka yaro, ga ka da amana, ga ka yaro, ga ka amintacce a cikinsu, kowa son ka ike yi. To baba, ki banni in rinka fita gun 'ya'yan Larabawa da 'ya'yan Yahudawa da 'ya'yan Nasa, in je sukka dandalin garin, nima a rinka wasa. Ta ce to ai ba na so ka tafi, Yahudawan nan ba in baka labari. Shaibatu ce da an baba. Ta ce lokacin da aka zo ɗaura aure na da babanka Hashim, abin da ya faru, Yahudawa na Banu Ƙuraiza, Banu Nadiri, Banu Kainuka'a da 'yan Najarana sun taru a wannan gari gaba ɗaya. Ƙarshen mu'amala suka nuna ba sa so ma babanka ya aure ni. Aka zo aka yi auren, yaƙi ya afku, shaiɗan ya shiga tsakaninsu, aka kashe musu Yahuda mutum 70. Armalu bin Qaiduri ana aka kashe shi. A gwanda suka tsira suna biga ibn Dahit Yahudi, akwai Ladiyatu ibn Dahit Yahudi. Ladiyatu, ka ji wani suna, daga jin suna ka zaji wani iri ne. Wayannan Yahuda ne. Babanka ya ce in kiyaye da kai, in kiyaye da amincinka, in kiyaye da martabarka, in kiyaye da rayuwarka, tare da wannan ibaka wannan hasken na jikinka ba zai bari a cutar da kai ba. Shine Allahu, kuma Allahun Alhayyu Alqayyum. Haka abin da Salma ta faɗa, kaga kenan shi sa na gaya muku, iya manzo Allah ba mushriki a ciki. Waye Alhayyu? Waye Alqayyum? Ta dace ko bata dace ba? Haka duk iyayen annabi. Kaga mace ce ma fa ta ce mai kiyaye ka shine Alhayyu, rayayye, Alqayyum, tsayayye da kansa. Shi Allah bai jingina da kowa ba, kowa ya jingina da Alhayyu. An gane? Ta ce, ya ce in gaya maka, ko da kaddara za ta sa ka je cikin Yahudawan, in sun baka abinci kar ka sha, in sun baka abin sha kar ka sha, in sun gayyace ka can gida kar ka je, za su iya zuba ma guba ka ci. Sai ce to baba, yaushe zan fita gun nasu? Ta ce kai dai kana so ka je. Sai ta tara yaran ya sari Larabawa, Makota ta ce to ga Sheba na yana so ya je gun yaran can, kuna zuwa kuna wasan me kuke yi? Ana yin wasa da wuta, ana yin wasa da dutse, ana yin wasa da bishiya. Ta ce kamar yaya? Eh, ana haɗa wuta sai a tsallake ta, a ga wanda zai saurin tsallakewa, in ka faɗa kuma a yi ma dariya. Wuta ake haɗawa mai harshe, a daka tsalle sai a tsallake wutas, inda tsotsai kuma ka faɗa, in ka faɗa sai ihu kuma ka ƙone.
La ilaha illallah.
Sannan ana ɗaga dutse mafi girma a wajen, dutsen da ya fi kowanne girma shi za ka ɗaga don a ga irin ƙarfinka, a gwada ka da ƙarfi. An gane? Sannan ana tuwa a guje ɗab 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 a hawa bishiya ba tare da ka samu tangarɗa akan bishiyar ba. Sai ta ce to ka ji, kar ka je, ka je ka hau bishiya ka faɗo, ko ka faɗa wuta ka ƙone, ko ka ɗaga dutse da maka.
To.
Ka gane? Ice eh. Aka tafi da shi, aka ce da Shaibatu Lamdu, yara na Laraba suka fito, Yahuda suka fito, Nasara suka fito, ya fita daban.
La ilaha. Gaskiya ne.
Ga kyau, ga kyalli, ga sheƙi, ga kwarjini, ga kyau, ga kyalli, ga sheƙi, ga kwarjini.
Annabi Muhammad. Dan Muhammad.
An gane ai?
Na'am.
To kaji abin da ya tarawa Shaibatul Hamdi.
Na'am.
Yana zuwa sai ga yaran ko suna ka an haɗa wuta, wannan ya daka tsalle sai ya tsallake wuta, wannan ma ya daka tsalle wani ya faɗa. An gane?
Na'am.
Sai ga Shaibatu ya zo, wani ya daka tsalle ya hau bishiya. Shaibatu ya ce to ni ma bishiyar zan hau.
La ilaha illallah.
Suka ce kai Shaibatu, yan shekara 10 ne zuwa 15 zuwa 20 suke hawa, shekarunka ba su yi kwari bai. Ce gwada zan yi. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Ka san yana tare da gwani na gwanaye.
Dan Muhammad.
Eh, Annabi Muhammad. Ai da ito ikalli bishiya a guje, na rantse da Allah yana to sai ta rankwafa haka.
La ilaha illallah. Dan Muhammad.
Hasken Annabi Muhammad itan kwasa ta, ya hau ɗab ɗab ya re can kan lallagowa.
La ƙara lafiya. La maimaita Madina.
Aka ce kai, ba a taɓa ganin irin wannan ba.
Na masu yawa.
Ya hauta ta ƙasa, ya hau kan can lallagowa.
Eh.
Ka san lallagowa mara nauyin nan, yana langi haka ana ta kallon su, gashe batu, gashe batu, gashe batu, ana je mata bi.
Dan Muhammad.
Ashe hasken sirrin Annabi Muhammad da ya taho bishiyar sai ta ka gaisuwa ita din me kallon kwasar da jikinta algafa ta mala.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Sannan izo ya taka, duk inda ya taka sai ya mabugire kamar kafar bene ya rinka sawa.
La ilaha.
Sai da ya je can sama ya tsaya kawai, an aka tare ana ta tafi. Sai wani ce to ka hau, saura saukowa.
La ilaha illallah.
Ai da aka ce saura saukowa sai ce gani nan ku riƙe ni.
La ilaha illallah.
Da ya jijjiga rashin sai rashin to su
La ilaha
ya ajiye shi a hankali, bishiyar ta nutse ƙasa.
Maimaita Madina.
Sai lallagowa ake gani, girman bishiyar katuwa ce amma ta kuɗe ƙasa gaba ɗaya.
Kan yaya. La ilaha illallah.
Sai lallagowa sai ya sauka. To daga nan fa yayan Yahuda da yayan Nasara da yayan Laraba suka ce kai, wannan wani irin yaro ne? Da sun rena shi ai, suna ganin ba zai kaza ba.
La ilaha.
Ce ne ɗaya.
Daya.
Sai aka zo kan wuta, an haɗa wuta, wannan ya tsallake, wannan ya tsallake.
No.
Sai ce kai daga kai sai ni akan wutar. Sai aka ce kai Shebatu. Sai ya ɗauce, ƙyale shi, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, in ji wani bai hude, ku ƙyale shi magaya za a yi.
La ilaha.
Da yi to wutar sai ta ƙara sama, ta ƙara rimi, ta yi wutar fa ta yi rimi ba ma kamar inda suka saba ba.
La ilaha illallah.
Da ya ce kai saura kai ɗayan, da ya tafi ga ta rimi sai ya tsaya. Shebatu ce ka je mana. Sai ya ce ai ta ƙaru, ni ba je ka, je ka Shebatu, da kai sai ni. Da ya tafi a guje Shebatu sai ya shiga cikin wutar.
La ilaha illallah.
Sama ya ƙasa ya canye nan ya nan ya sama ya aka rasa, ashe na cikin wutar.
La ilaha.
A'a, aka ce wuta, Shebatu ya ƙone. Mutane fa aka bazama, Shebatu ya ƙone, kowa da abin da yake faɗa.
La ilaha.
Can Shaibatu sai gashi ya fito daga cikin wuta, aka ga ya tsallake ta ya koma can.
Kayya.
Harshen wutar sai ya mutu, sai gagaro shi kula kula, sai kuma taka babas babas babas.
La ilaha. La
Hasken sirrin Annabi Muhammad ya rinka taka wutar ba takalmi a kafarsa, kuma suka zura ido ba su ga inda kafarsa ta shaida ba ko kuma inda ta wani alamacin wuta.
Sallallahu alaihi wasallam.
To daga nan fa labari fa sai ba zama fa ‘ya'yan Yahuda nan suka tafi gida suna kai labari. Kwana 3 aka dawo, da aka dawo saura dutse.
Sura dutse.
Kaga ya biyu, wannan ya ɗau dutse yau kansa take, wannan ya ɗau dutse yau kan, sai aka zo kan Shaibatu, wani dutsen da ake zama a kansa.
Ya biyu. Sai ɗan yaya.
Sai ce ku ai wannan ƙananan duwatsu ne, wanda kuke kai shi za a ɗaga. Suka ce kai Shaibatu, Idan mutum ya ɗaga wannan ai ya fi iyayenmu ƙarfafa mutum 40.
La ilaha illallah.
Ya ce yanzu in na ɗaga na fi iyayenku 40, suka ce eh.
Gaske.
Sai ya ce ku tashi to.
La ilaha illallah.
Suka tashi da kan dutsen.
Gaske.
Wallahi malam da ya sunku ya kama dutsen ko ya mutsuka shi ya raba shi da ƙasa tukun, suka ga ƙasa ta marmaso.
Babu ni da akwai. Kayya. Babu akwai.
A'a, da ya sunku ya shafi dutsen haka ya ɗaga ya sama ya ce sai ni Shaibatul Hamdu ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdul Manafi.
Akwai. La ilaha illallah.
Ya juya kan wa'annan, sai ni Shaibatul Hamdi ɗan Hashim,
Kai.
La ilaha illallah.
Hashim ɗan Abdul Manafi.
Kayya.
Ijefar da dutsen gu ɗaya.
Ya Rasulullah.
To dama idan aka gama wannan abun sai a ce kai da kai kuyi kokowa, kai da kai kuyi kokowa, wannan ika da wani sai a naɗa shugaban matasa.
Ta.
To ga Shaibatul Hamdi.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Aka zo an yi da wancan sai ya ce kai zo mi, sai ya ce sai dai ku yi da dutse. A ba Shaibatul ka daga wannan dutsen,
La ilaha illallah.
Allah ƙara lafiya.
duk wanda ka ca kuma ai daga shi za ka yi sama.
Kara lafiya.
Ya ƙara wa annabi.
To duk inda annabi ya shiga sai ya fita daban.
Gaske.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya rasa abokin kokowa a gun, sai aka ce to kai ne jagoran matasan Yasariba gaba ɗaya.
Allahu Akbar.
Shekararsa 7, akwai 'yan shekara 15, 20, amma suke da dole a bi shi.
La ilaha
Dan da ya tashi sai ya ce shi duk wanda zai kokowa da shi kowaye, har ma wanda ya haife shi din izo gashi.
Ka.
Aka rasa wanda zai yi.
Babu.
An gane, saboda wannan hasken na manzo Allah yana jikinsa ya ratsa shi.
Sallallahu alaihi. Now.
Kai ka tunkari wannan hasken, ka ga ba zai yiwu ba saboda hasken annabin rahama ne alaihi salatu wassalam.
Na. Ba zai yiwu. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ta sa aka kuma fitowa. Akwai wannan Haris, akwai Sa'adu, mutane ne 'yan kasuwa suna gangarowa abin da ya shafi ina hanyar Yasariba.
No. No. No.
Suka zo kasuwar za su gilma ta wajen, sai suka ga an yi taro a dandali, sai suka ga Larabawa, suka ga Yahuda da Nasara suna ta wasa a gun.
No.
Sai suka tsaya, sai suka ji yaro a cikinsu ya ce sai ni Shaibatul Hamdi dan Hashim, Hashim dan Abdul Manafi.
Ta.
A sai wannan Sa'adu iga makocin Hashim ne, iga kuma ga wani yaro yana faɗar mutanen Makka, shi kuma ɗan Madina ne.
No. Ta.
Sai ce kai yaka, sai ce me ya ce zo. I gangaro sai ce ya na ji kana faɗar wasu mutane sadaukai na gari na Maka, su waye? Ce na ji ka ce kai Shaibatul Hamdi ka faɗi wani Hashim, Hashim shine jagoran Maka,
Ta.
Gaske.
kuma ka ce ɗan Abdulmanafi, Abdulmanaf shi ke riƙe Maka, da yawa fati aka bai ɗansa Hashim.
Ta.
Sai ce malam kai ɗan Maka ne? Ce ni ɗan Maka ne, makocin Hashim ne ma.
No.
Sai ce to ga sako zan baka, idan ka je Maka ka je gidan ɗan uwan Hashim Muɗallabi, ka ce ya imanta da wasiyar ɗan uwansa.
La ilaha illallah. No.
Ɗan uwansa Hashim ya mar wasiya guda uku. Ya ce idan ya rasu haƙi na babata da ni a kamun. Na biyu, kai ya banni in zauna a wannan gari na Yasariba, ya ɗauke ni lalle in zauna a Maka wajen ‘yan uwana da sauran iyayena.
Ta.
An gane. Na uku, abin da aka bari a nan shi ma a ɗauka a bashi.
Na'am Shehu.
Sai ce in na je Maka kuwa ba inda zan zarce sai gidan Hashim, sai in je in samu ɗallabi.
To.
To kaji yanda aka yi.
Ta.
Saboda wannan tasa ga kuma Haris, duk su biyun gaba ɗaya ba saƙo, dan ruwaya ta rabu gida biyu. To dama ana ɗaukar ɗaya ne, to abin da yasa ake ƙara ta biyun wani Haris ya sani, an gane.
Na'am.
Shi sa dole sai a ɗauko wannan, ɗauko wannan.
Gaskiya ne.
In wancan ka sani to na gaya ma, in wannan ka ɗauka ne ta Sa'adu na ɗauka.
Na'am Shehu. Allah ya ƙara lafiya.
In wani ya gaya muku ta Haris ita ma da ita. Yawwa. To wannan ta sa an gane Shaibatul Hamdi yana Yasariba, yana ta abubuwa iri-iri, yaro matashi ɗan shekara 7 a ɗauke shi zama jagoran mutanen gari gaba ɗaya.
Na'am. Allah. Abin ya kai.
To ashe annabi ba a shugaba a gabansa, ai shi in yana gu shi sai dai a bi shi.
Na'am. Wallahi tallahi.
Allah ma sai ce ba za ka ba sai dai a bi ka, wannan ba zai bi ka ba ibrabu da mu.
La ilaha illallah. Akwai. Kowaye. Kowaye.
Haka matsayin manzon Allah yake ai, dole sai dai a bi shi, an gane ai.
Sallallahu. La ilaha.
Saboda haka Sa'ad ya koma Maka, yana zuwa Maka bai je gida ba sai ya gangara gidan Muɗallabi. Ina zuwa Muɗallabi ya fito, ya ce Muɗallabi ce eh, sako aka bani.
Ta.
Waye baka? Ice wani yaro ne kyakkyawa duk Maka ba mai kyansa.
Ta.
Ice kakka cika baki, ice duk ciki har kai
La ilaha illallah.
ba kai kyansa ba.
Kai.
Ce to wannan wani yaro ne? Ice akwai dan uwanka Hashim. Ice eh, to ɗansa ne.
Ta.
Ya ce a gaya ma dan me ka saki wasiyar babansa, ya baka wasiƙa an kama a hannunka, ya ce maka Kar ka bar ɗan ya zauna a Yasriba saboda makircin Yahudawa. Na biyu, ka ɗauke shi ito wajenka. Abu na uku, duk abin da aka bari a nan maka a kama abe babarsa, abin da ta bari a ɗauka a bayar a bashi.
Ta.
Ya ce ka saki wasiya, sai ce gaskiya ne.
La ilaha illallah.
Sa'adu ina zuwa, sai je ya ɗauko dabino da cikui ya bashi, ice na gode, amma ka kama harshenka, kar ka gaya kowa Hashim yana da ɗa.
Na'am.
Kawai Muɗallabu ga 'ya'yansa, ga 'ya'yan Hashim, ga 'ya'yan dangi da yawa. Sai ce zan yi tafiya. Suka ce a'a, Muɗallabu kai ne jagora a garin nan, in kai tafiya ba mu san inda za ka je ba, ina za ka? Ice zan je Yasriba. A'a, kaga mun yi faɗa da Yahudawan nan, an kashe mutu mutum 70, akwai jagoransu ba Armalu bin Qaiduri, an kashe shi a nan yaƙin, ka san fa za a samu matsala, kar a samu matsala. Sai ce ba za a samu ba. Sai ce a ɗauko turmi, aka ɗauko turmi, ya ɗebo gawayi, aka zuba gawayin a ciki, aka daka, aka daka, ƙorar gawayin tana tashi. Muɗallabi ya burshe jikinsa da wannan gawayin, an gane ai, i shafe jikinsa gaba ɗaya da gawayin, i burshine jikinsa. Muɗallabi sai ta zama inda ba gawayi a jikinsa tafin kafarsa, amma ya wanka da gawayi ya baki wulik, ya ɗau kibiya, kwari da baka da mashi, ya shiga yaƙi, ya sa a jikinsa, ya ɗauki kambi isa, ya ɗauki silke ya ɗaura. Shi Muɗallabi kenan, ɗan uwan Hashim ɗin nan. ‘Ya'yansa mata ce sai na dawo, suna kuka, ce ku yi haƙuri, inda na tafi lafiya ubangijin Ka'aba zai sa in da lafiya. Shi yasa ka ji na ce ma duk gidan sa annabi ina gaya maka ba mushrikai ba ne, sun yadda da rabbul Ka'aba, sun yadda da ubangijin Ka'aba, an gane ai.
Allahu akbar. Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Wannan ta sa ƙarshen mu'amala, an gane, Muɗallabi ya fito ya tafi. Yana tafiya, yana cin dare, yana cin rana, yana cin dare, yana cin rana, an gane ai. Yanke dare, yanke rana, yanke dare, yanke rana. In ya ga abun tsoro sai ya fada cikin duhu, cikin kogo, ko ya hau kan bishiya ya kwana ya ajiye abun hawansa a ƙasa, kuma Allah ya tsare masa.
Allah.
Ba inda ya tsaya sai dandalin nan, an gane, dandalin nan inda aka siffata masa, an gane ai. Sai nan ya je, ije nan da asuba sai ya tsaya gun, ya ga gun ba kowa, amma dai nan ɗin an ce nan suke taruwa. Ai ba a daɗe ba can sai ga 'ya'yan Yahudawa, sai ga 'ya'yan Nasara, sai ga 'ya'yan Larabawa na birni da na ƙauye, an cika. Ikalle su ɗaya bayan ɗaya, ga ɗin nan ba ɗan da aka siffata masa, domin a cikin waɗannan yaran kaf ba mai kyan Muɗallabi.
Gaskiya ne.
Can sai ga yaro ya taho, ya yafo mayafi, daga shi sai mayafi, ya taho, ya taho, ya taho, aka sai ya ce to wancan shine ɗan.
La ilaha. La ilaha illallah.
Ka san shi annabi inda ya shiga da an gan shi ba tambaya ake cewa wannan shi ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Eh, an gane ko?
La ilaha illallah.
To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, an gane, Muɗallabi ya zo nan, yaron nan da izo, wannan ya ɗauki dutse, wancan ya ɗauka, can sai Shaibatul Hamdi ya zo, ya rungumi katon dutse, ice sai ni Shaibatul Hamdi ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdul Manafi.
Na'am. La ilaha.
Sai Muɗallabi ya gangaro, ice kai yaka.
Ta.
Yara suka to a guje, sai ce da Shaibatul Hamdi zo.
Ta.
Sai na ice ba zan zo ba. Ice saboda me? Ice saboda iyayena ba baki, duk farare ne.
Ta.
Sai ce ni ma fari ne.
Ta. Allah ya ƙara lafiya.
Ice ni ma fari ne, abin da yasa ne wannan ɓadda ba mu na yi.
Allah ya
Sai ce ni ban yarda da kai ba, ga ka baki wuluk.
To ba.
Sai ce ka gani, sai ya ɗauko kula buta, shi Muɗallabu sai ya zuba ruwa, sai ya wanke fuskarsa, sai ya ga fayau haske ya fito.
Na'am. Ta.
Sai ya ce eh, waye kai? Sai ya ce ni ne Muɗallabu ɗan uwan babanka Hashim.
Na'am.
Ba kai ka aiki Sa'adu ba, ka ce na saki wasiyar babanka? Sai ce eh, ya gaya ma. Ice ya gaya mun.
Ta.
Ba za ka bi ni ba? Ice zan bi ka. Ba komai? Ice ba komai. Sai ce gangaro. I gangaro, sai ya gyara dama da mayafinsa, sai ya yafa man mayafin, sai ya ɗau wani mayafin ya ƙara masa.
Ta.
An gane shi kuma Muɗallabi ya ɗaura wani ya ɗaura a kansa, ya ɗauki Shaibatul Hamdi ya ɗora shi a bayan dokinsa.
Na'am.
Yana gangara sai Yahuda wannan da Nasara da Larabawa aka bazama, wani mutum ba a san shi ba, baki wulik, ya zo ya sace ɗan gidan Salma binta Amru.
La La haula.
Wannan abu ya watsu, sai ya shige ta wannan Zulhulaifa.
Na'am.
Yana girma ta Zulhulaifa, wancan Yahudawa sai suka ji labari, ƴaƴan suka ce ai lalle ya ɗau ɗan nan.
Na'am.
Suka ce to dama mu abin da muke so fakon ɗan muke so, muke mu samu ɗan mu kashe shi. To yau ga rana ta zo ta kashe shi. Na bi ga Ibn Dahiti Lahudi da Ladiyatu Ibn Dahiti Lahudi, wa'annan suka haɗa jama'a kankace me aka ce a bayansu.
Yana gudu suna bin sa, yana gudu tun safe ake abu ɗaya. Yamma ta kawo, dare ya kawo, kaifa sai hasken Annabi Muhammad Akan Shaibatul sai ya kurnu kamar cocila, kamar satellite, wal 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 wal.
Sallallahu alaihi wasallam. Kayya.
Eh, Annabi Muhammad kenan alayhi salatu wassalam. Wallahi hasken sai ya cika dajin.
Kayya.
Sai mu ɗalibi ce ka ga ba dan hasken nan na kanka ba sai mu shiga kogon dutse sai mu ɓuya, amma wannan hasken sai ya tona asirin mu.
Gaskiya ne.
Sai ce baba, ɗauki mayafin rawaninka da mayafina ka naɗe ka ɗora a kai sai ka rufe shi kenan. Sai ce haka za a yi, ka zo dabara yaro.
Ta.
Muɗallabi an gane, sai ya ɗauki mayafi ya ninka shi gida huɗu, ya ɗau rawanin ya ninka gida huɗu, kaga gida takwas kenan.
Takwas.
Sai ya ɗora kan Shaibatul Hamdu sai ɗau sai wuta ta kama ta hasken Annabi Muhammad.
Azzahiri ne. Sallallahu alaihi
Na sai hasken ya ninka na da bakwai, ko ina gani ake a daji.
Kayya. Ta haske.
Sai Muɗallabi ce to kaga wannan ya hana hasken na ya rufu, ubangijin Ka'aba ne ba zai bari a cutar da kai ba sai ya tabbatar da mai hasken.
La ilaha. Ta. Sallallahu alaihi wasallam.
Malam algafata malam, Annabi Muhammadu wasa ne?
La.
Ba wasa ba ne algafata malam. Shi sa kullum muke cewa ka riƙe Annabi. Na rantse da Allah in ka riƙe Annabi sai ka shiga aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaske.
Dole.
A bakina kuke jin wannan magana.
Allah ya taya ma.
Duk wanda zai gaya ma magana bayan wannan ƙarya yake yi.
Taya ma. Gaske. Kowaye.
Aljanna tana nan tana sauraron masoya Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan in dai ka so Annabi to me kuma ya rage ma?
Taya ma. Babu.
Babu. Algafata malam.
La ilaha.
Duk wani abu da zaka yi wa Allah in baka je mar da manzon Allah ba, na rantse da Allah kaga annabin nan,
Sallallahu Sifili.
Gaske.
kaga annabin nan algafata malam, in ba shi aka riƙe ba za a ci duka.
Allah ya taya ma.
La hawla.
Gaske. Allah ya kara lafiya.
Wallahi za a ci duka algafata malam. Duk abin da kake takama a gun Allah, na gaya muku shi Allah in an bauta ma ba karuwa yake ba.
Na. Ba zai ƙara.
Na.
Amma in ya ce ga wannan bi
Bi kawai.
Kenan.
ka ji dai Allah ina kamanta kansa da Annabi.
La ilaha illallah.
Yewa manzan Allah abubuwa ba na so in faɗe su.
Kai.
Allah ya saka da alheri.
Yewa Annabi wasu irin ta goma shi ba.
Kai.
Mun yi karatu a baya.
Sosai.
Now.
Allah ya tattara annabawa da manzannin annabawa da mala'ikun annabawa da manzannin a cikin mala'ikun na annabawa, itara halitta kaf tun daga kan sama ta ɗaya har izuwa ta bakwai. Tun daga ta bakwai fa Allah ya tattara su har izuwa Sidratul Muntaha, har izuwa aljanna da wuta da abin da ke cikin su Allah gafarta mala, har izuwa mai alkursiyun Allah, har izuwa fada Allah gaba ɗaya.
Now. Now.
Allahu Akbar.
Allah.
Allah ya tattara su da mala'ikun gabaki ɗaya i gayyace su.
La ilaha illallah.
Yace wannan bawa na ne, ba shi ni na halicce shi, kuma na zaɓe shi, ni Allah na yarda da shi, kuma in ka faɗe shi ni ka faɗa, in ka saɓa min ni ka saɓawa, in kai ma biyayya ni Allah ne kaiwa,
Now. Ta. Na. La ilaha illallah. Ta.
Gaske.
Ta.
in ka so shi ni Allah ne ka so,
Gaske.
Ta.
kuma abin duk da za a yi mun sai da shi zan karɓa, in ba shi ba zan karɓa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaske.
Yanzu ma zan yi aiki dan shi, ba ne kowa aiki amma zan ma aiki.
Ta. Sallallahu alaihi wasallam.
Mala'iku suka ce tsarki ya tabbata ga Allah. Ya aikin yake? Yace salati.
Ta.
Zan taimaka salati, ni shi kaɗai zan yi, ni za a yi wa ibada shi kuma zan mai ibada salati,
Allah ya taya ma. Gaske.
Allahu akbar.
Saka da alkhairi.
ibadar salati shi zan wa.
La ilaha illallah.
Gaske.
Ina masu imani? Mala'iku suka ce ga mu, annaba suka ce ga mu, mutanen kirki ne ga mu.
Gaske.
Sai Allah ce to ku zo ku taya ni.
Hayya.
Suka tari gaba ɗaya fa halittar nan fa. Mala'iku suka ce to ya rabbi, me za mu ƙara mana salati? Ce ba za ku iya ƙara min shi ba, ni zan ƙara abina da kaina, ba wanne sai ƙara Annabi daraja.
Ta.
Wai shi ko akwai shi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu.
Allah ce ni zan ƙara abina da kaina, ku roƙe ni ku ce in masalatin, ku ce Allahumma salli, an gane, ku
Zalla.
Now.
ce Allah kai salati, ni kuma zan yi.
Hayya.
La ilaha illallah.
Ku mala'iku in kun yi biyayya ta ku kai, ku kuma annabawa in kun yi zan ba ku lada, sauran al'umma in sun yi masu imani zan ba su lada, duk wanda ya ma salati zan ba shi lada.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce to kun ga wannan, idan aka tashi alkiyama ba wanda zan kallase shi sai wanda ya zo min da shi.
Ta. La ilaha illallah.
Duk wanda ya zo min da wannan annabin in ya zo min da kai to ka sha. Shi yasa ka ji na ce ma idan baka zo da annabi ba duk wani aiki da za ka yi, ba na cewa farkon hisabi sallah ko ba ita wace?
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am Shehu.
To abin da yasa aka ce sallah, sallar da shi a cikinta,
Na'am.
To.
Na'am.
da babu shi a cikin sallar sai a ce annabi ne.
Karatun ya
Sallallahu alaihi
Sai karatu mana karatun ya koma kan annabi ai.
Ya koma.
Sai aka ce sallah, amma sallah saboda shi Allah ya ce a fara sallah.
Ta.
Allah saka da alkhairi.
Ka zo da sallah a tona ta a ga kai kiran sallah ba shi, ka yi kama ba shi, a cikin tahiyya ba shi, sai Allah ce to me kai?
Ta. Babu.
Allah ya taya ma.
Allah ce ai shirme ka je ka aikata. Ya na ce ku bi ni ku bi shi, bi na bin sa bin sa bi na,
Gaske.
To.
me yasa ba ku bi shi ba?
Da Allah ya ce fasjudu li Adam fasajadu illa aba wastakbara wa kana.
Iblis Min al-kafirin.
Me yasa aka mai da shedan kafiri ne? Kin biyayya ga Adam.
Gaskiya ne.
Kuma da Allah ya ce fasjudu li Adam, ku faɗi ku gaida Adam.
Na'am.
Duk mala'iku ne fa suka yi sujadas.
Allahu akbar.
Amma shi da ya ƙi bai zama kafiri ba.
Ya zama.
To duk wanda bai annabi Muhammadu salati ba, sunansa kafiri a gun Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni nake gaya ma wannan magana, ko bai da hujjar da zai ce ba haka ba ne.
Kowaye.
Ba hujja.
Domin me? Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu
Wa malaikatahu
Taslima.
taslima.
Muhammadu.
To wannan annabi ba sai ka riƙe shi ba.
Dole.
In ma muna da hankali ma yadda salatin annabi da awa ɗaya ban mu.
Ina.
Billahi lazi duk aikin da aka ce Allah ine mala'iku suke, annaba suna yi, rana wata taurari suna yi. A'a.
Kai.
La ilaha illallah.
Kai Allah gafarta malam.
La ilaha illallah.
Dole. Kara lafiya.
To ai Allah wata magana ya fa ice ya ayyuhal ladzina amanu, duk wanda ya imani da Allah a sama ko a ƙasa ko tsutsa ce, in dai ta yarda da Allah sai ta manzo Allah salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wai ba zai mabba.
Babu.
Babu wallahi.
To yasa wajibi ne wannan annabi mu zama mun riƙe shi, mun rungume shi, mun dafa shi, an gane ai.
Dole. La ilaha.
Don me in ka je gun Allah da shi dama rundunarsa fa ta masoya ce.
Gaskiya ne.
Wannan yake fara san Allah a ranar alkiyama, yake fara san annabi Muhammad a ranar alkiyama. Ka san waye?
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Manzon Allah ne.
La ilaha illallah.
Sai Allah ya ce kana so na ina son ka. Yau wannan duk iso ka zan so shi, wannan ya ƙi ka da sakan ni Allah ba ni ba shi ba shi ba ni.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ya billah.
Shi sa na taɓa faɗar wata aya, na sha maimaita ta.
Na'am.
Abin da yasa nake maimaita ta, wannan ya ce ba aya ta ce a so annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji wani kuskure fa.
Kai.
Wacce aya da Allah ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, Allah ne fa ce in kun zamo kuna son shi Allah, haka Allah ya ce a Qur'ani.
Wacce yuhibbu.
Sai ce fattabi'uni ya Muhammad, ka ce su bi ka.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
In kuna son Allah to ku bi annabi.
To.
Ka ji ba? Yuhibbukumullahu.
Na'am.
Allah ce ni kuma in kun so sai in so ku.
To.
Sai kun bi shi kun so, amma sai biyayya ma ta fi son.
To.
Gaskiya ne.
Tunda Allah sai ya ce sai kun so shi, ka ji fa?
Ka.
Ni kuma sai in kun bi shi ni kuma Allah zan so ku.
Ka.
Wa yaghfir lakum, kuma in gafarta laifukanku.
Zunubu.
Kai.
Amma me ya dalilin gafarta muku? Bin da kuka yi masa.
Dan Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Ce ne ɗaya.
Ɗaya.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ƙul ka gaya musu ka ce in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin taradawnaha habba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bil amri wallahu la yahdil qaumal fasiqin.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Fasiki dan Muhammad sallallahu alaihi
Idan ka ji a zuciyarka, tsaya ka ji karatun ni in fassara ma,
Gode. Na'am.
wasallam.
ka san ni bana dungu.
Na'am.
Allah ta kai da alkai.
Idan ka ji a zuciyarka annabi Muhammadu bai hi babanka ba,
Sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya.
Da
bai hi babanka ba, ka ji bai fi matarka ba, ka ji bai fi ɗanka ba, ka ji bai fi dukiyarka ba, bai fi gidan da kake takama da shi ba, ka ji bai fi kasuwancinka ba,
Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Bakwai.
bakwai,
bai fi gonarka da abincinka ba.
Takwas.
takwas,
Idan ka ji annabi bai fi wannan abunka ba ko, to kai fasiki ne.
Wasallam.
kowaye.
Dan wuta.
Kai fasiki ne.
Allah ya kara lafiya.
Gaske.
Sai ka sa annabi fiye da kowa. Duk abin da kake da shi mallaka annabi Muhammadu, ka
Gaske, gaske,
Sallallahu alaihi wasallam.
je ka tar da shi a gun Allah. Sabon annabi za mu zo kansu.
Na'am.
Me ya janyo Allah ikalla Abubakar ce kai dan aljanna ne?
Allah ya kara lafiya. Masoyan manzan.
La ilaha illallah.
Saboda mai riƙe annabi da
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
ya riƙe annabi ya hidima ga manzon Allah. To duk wanda zai wa manzon Allah hidima to dan fadan manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi
Gaske,
An gane ai.
Na'am.
To me wannan matsayin in baka riƙe shi ba za ka riƙe, in baka so shi ba za ka so.
babu, babu,
Kuma wannan aya ta Qur'ani ce ba ban sukiya bace, ba a shafe ta ba, tana nan a Qur'ani tana aiki.
babu, lafiya. Tana aiki.
In kuma an soke ta zo ka gaya mana,
Na'am.
Na.
ka ce ai an soke ta da aya kaza.
Allah ya taya ka bincike.
Ƙara lafiya.
To ai malam ba ma manzon Allah ba.
Sallallahu
Na gani a hadisin Buhari da Muslim, hadisul Qudsi, Allah ina cewa aina mutabi na fiya, ina masu soyayya dan ni, zan inuwantar da kuwa inuwa da rashi. Ka so fa mutum a duniya dan Allah, iso ka dan Allah, ku rabu dan Allah, ran alkiyama akwai kujerar ku a gaban Allah.
Alhamdulillah.
Yaya annabi Muhammad,
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
akwai wanda zaka so ma Allah ya karɓe ka fiye da shi?
Kai.
Babu wallahi.
To wajibi ne musulmi ya tsaya yayi nazari. Shi yasa ka ji na ce in kun ji na gaya muku magana haka take.
Allah ya kara lafiya.
Haka take.
An gane? To ai Qur'ani ce, ai Qur'ani ne ya faɗa.
Gaske,
Na'am.
Shi kuma Qur'ani da ya zo magana ta ƙare.
gaske.
Ta ƙare.
Allah yana cewa kaza, an gama.
Shi kenan.
Allah ya taya ka bincike.
Amin.
Lafiya ka ruku. Kai.
To kaji To shi sa dole mu tsaya mu yi nazari, musamman mu al'umma annabi.
Na'am. Na'am Shehu.
Allah ya mana baiwa, ya mana kyauta,
Sallallahu alaihi wasallam.
No.
ya ɗaukaka mu, ya haskaka mu, ya kambama mu, ya ba mu annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk annabawan baya fa akwai kyautar da Allah yi mana yi wa annabi Muhammadu, ba wa annabawan baya ba.
Sallallahu alaihi Gaske.
Ko a wajen ibadan nan za ku ji ta ɗaya bayan ɗaya, zan gaya muku ita sai mun gama wancan tukun.
La ilaha illallah. Allah ya taya ma. Allah ya ƙara lafiya.
Wallahi in ka ji martabarka a gun Allah saboda ƙadarin annabi Muhammadu, wallahi sai ka ga ashe annabi haka ya magata, ashe annabi haka ya baka aljanna baka san ma ya baka ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai. Mun gode. Kai.
Shi manzon Allah fa alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai.
To ka ji dalili. Saboda haka wannan ta sa daji ya cika da hasken annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ka ji abin da muɗallabu dama ya faɗa, wannan ibaka wannan hasken ba zai bari a cutar da kai ba saboda darajar mai hasken.
Na'am. Kai. La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Can ya yi tafiya tafiya, dare ya kai kamar ƙarfe 2n dare, sai ji kwaf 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 kwaf, irin kajin hamhamatun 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 hamhamatun.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, ka sana mutum wai nishin doki.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Eh, yana gudu da ƙaƙatul rijal, ƙaƙatul rijal, da ƙaran mazaji, yana jin ƙaran linzami.
Na'am. La.
Sai ya ce kaga hawa dutsen nan, i ɗora Shaibatul Hamda akan dutse, ya tsaya bakin dutsen. Sai ga Nabiga ibn Dahiti Yahudi, sai ga Ladiyatu ibn Dahiti Yahudi, sai ga sauran su 400 ba suka biyo shi, mutum 400 kuma mutum ɗaya tak.
Ta. Ka. La hawla wala quwwata illa billah.
Suna zuwa, Nabiga ya ce kaga tsaya, mu ba gunka muka zo ba, ɗan mu za ka ba mu, ya za ka zo ka ɗauke mana ɗa?
Kai.
Sai ce baba ƙarya suke yi,
Ka.
da maƙaryata ne, Yahuda ne.
Ta.
Ice to kun ji, ku tsaya ku ji lafazinsa.
Ta.
Baba ƙarya suke yi. Ice saboda me? Baba ta ce in na je cikin sun ban abinci kai in ci, abin sha kai in sha, za a samun guba saboda abin da ya faru a baya. Ce to kun ji, ɗanku ne waye baku?
Ta.
Ka ji ba?
Ta.
To ai mukiyansa ne dama. Kawai sai na biga ya ce da wani kai hauka kamo yaron can.
Ta.
Mun ɗallabi ce kai baba ka tana haihuwa?
Ta.
Ya ce ya baba ta ce tana haihuwa.
Ta. Ya ƙara lafiya.
In tana haihuwa to ka zo za ta haifi ƙananka.
La ilaha.
In ba ta haihuwa to an yi asararka.
La ilaha illallah.
Ni ka gaya ka ce ba zan gaya ma ba.
Ta.
Ita ko dutsen ya taho. Maɗallabu da ya ɗauko baka ya ɗauki biya ya samu nan ɗin labati ɗin zai kake kat ya tuntsira ya juye ya faɗa sai gashi a gaban Nabiga.
Hayya. Na Muhammad. Ta. La ilaha illallah.
Laɗiya ce a'a kai kan mu taɓa kama ice dan me hawo, ai duk wanda ya hawo nan na gaya muku dama sai dan uwarsa tana haihuwa.
Gaskiya ne.
Sai ya ce kai je ka. Sai ce kai ma zuwan za kai? Sai ya ce ai ya ce in zai ce to zo. Da izo ya ɗinka ma ita ta samu goyi i tsalle faɗi. Kai je ka. Sai ya ce ya kashe biyu fa.
La ilaha illallah.
Eh, ya kashe biyu.
Ta.
Mun ɗallabu kenan ɗan uwan Hashim, gashi gashi mutul hamdi mai ɗauke da sirrin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji ba laga ice ya kashe biyu fa.
Ta.
Ice to ba za ka hawa ba, kumanda ne ba shi umarni. Ka san dole sai yayi.
Dole.
Yana hawa shi ma ya kashe shi.
Ka.
Suka kewayo mutum 400 na gaya muku, tsaya ka ji karamar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu'ujizar shugaban masu mu'ujiza na duniya.
La ilaha
Ba a samu annabi da Allah ya bashi mu'ujiza irin ta manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kibiya 400 an kashe mutum uku, saura nawa? 400 ba guda uku.
Na'am.
Na biga ce kowa ya sa kibiyarsa abin nan. Aka sa aka seta shi. Muɗallabi ice za su harbe mu. Sai ce ƙyale su, sani a gabanka.
Kayya.
Shaibatul ice sani a gabanka.
La ilaha
Ya ɗau dan ya sa shi ice a'a kware sa same da sa ice sani.
Kayya.
Ba abin da za su.
La ilaha.
Aka jefo kibiyan nan 400 ba guda uku, ta to war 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 tana zuwa sai ta rinka dawafi tana assalatu wassalamu alayka ya rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya habiballah, assalatu wassalamu alayka ya sabatullah.
La ilaha.
No.
Guda 400 ba guda uku, cak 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 cak. Ta take ta buɗe baki tana salatin annabi Muhammad.
No.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun annabi yana haske ake gaida shi. To wannan annabin ka ce ba za mu riƙe shi ba?
Alaihi salam. Dole.
In baka riƙe wani me za ka riƙe?
Wallahi babu.
Ba ka da abin da za ka riƙe algafar ta mala. Shi sa kullum nake cewa da matasa, kun ga annabin nan dama na ce wannan ba san shi ba, mu su ƙyale mu, mu da muka san shi gwargwado mu faɗe shi.
Gaskiya ne. La ilaha illallah. Ƙara maka annabi Muhammad.
Kuma dama mu masoya muke kira, ai Ma cewa kowa isu a wannan ike san annabi.
La ilaha
Jagora.
Ba ce muke tafiya ba mu da Musa manzo Allah muke, ba da kowa muke ba.
illallah. Gaskiya ne.
Ko ba ma cewa wane kaza zo, a'a, masoya annabi ku taho.
Kawai kana san annabi
Sallallahu alaihi
Ba su ake kawai shikenan.
to.
wasallam.
Ai mu tafiyar mu ta manzo Allah ce, ba mu da gefe.
Ya gare.
Babu.
Duk mai san annabi ba ruwan mu, kawai zo.
Zo. Kawai.
To ka ji dalili. A'a, can sai aka ji ƙarar dawakai daga nesa, alamar sanadidu sun taho, manyan sadaukai daga nesa.
Ta.
Ashe Salma ce da manya-manyan Larabawa na cikin Yasariba, sadaukai da Amru babanta ya ɗauko runduna cewa an ɗauke musu da yana zuwa sai suka hango Nabiga.
Ta.
Ce to wannan ne, sai aka yi agaran gama fa, Yahudawa da mutanen nan, da Salma da Nabiga, aka yi ci karo fa, aka rinka gumurzu, aka rinka gumurzu, kankace me aka yi Yahuda fata-fata suka gudu, wasu ga su duk a ƙasa.
La ilaha. Ka. La ilaha illallah.
Da yaƙi ya kwanta kamar ƙarfe 12 rana suka hau dutsen, sai ga Muɗallabi da Shebatu Lam.
No.
Suka ci haba Muɗallabi, ya kai mana haka, ya ka zo ka ɗoɗa baka gaya mana ba?
Kai.
Sai ce ai na san in kun ji labari yana guna ranku ba zai ɓaci ba, domin me babansa ya ban wasiƙa, ke ma Salma na san Hashim ke ma baki wasiƙa, ka san ya rubuta wasiƙoƙi a baya, na faɗe su,
Gaskiya. Ta.
Gaske.
an bata an bashi.
An ba shi.
Gaske.
Ta ce na san wannan, ai da sai ka zo kai sallama da mu, mu gaisa da kai, yanzu gashi wayannan Yahudan sun so su kashe shi. Ce a'a, wannan ɗan akwai wata baiwa a jikinsa, da kun gama abin da na gani da kun yi mamaki.
Ba su kashe shi. La ilaha illallah.
Gaske.
Sai Salma ta ce gaskiya ne, ni ma na san baiwar jikinsa don na gani iri-iri, wacce aka nuna mata mala'iku, Allah gafarta malam, mala'iku ba suka rinka kai ka gidanta.
Ta.
Kai ku wannan Allah iya ya hijabi iga mala'ika saboda wannan mai matsayin, ai ka san babba ne, ko ba haka ba?
Ya kai. Gaske.
Sai ta ce to abin da zaka yanzu kenan, Shaibatu zo mu tafi. Sai ce a an kun ga na ba da wannan yaron sai bana motsi. Suka ce kai mu ma da mu za ka yi.
Ta.
Ya ce ai wannan wasiƙa sai ta yi aiki.
Sai ta yi aiki. Gaskiya ne.
Sai suka ce a'a, kan mi haka da kai, da kuka zo karɓar ku muka yi hannu biyu, wannan yaron mu ba ku shi haɗari ne.
Ta.
Ice ni ma in ba ku shi haɗari ne, musamman wannan Yahudan da aka faɗa da su.
Ta.
Ku yi haƙuri ku ban min ɗana in tafi da shi, ba abin da zai same shi. Sai Amuri ce to kaga Shaibatu, mu za ka bi ko shi?
Ta.
Sai aka ce to ai ƙuri'a ta gani.
Na'am.
Kun san ƙuri'a ta gani shine mukaffafi, a nuna tafin hannu haka. Amuri ce Shaibatu zo mu koma gida, baban Salma. Salma ta ce ɗana zo mu koma gida. Muɗallabi ce zo in kai ka gida gun iyayenka da ƴan uwansa gaba ɗaya, ka je ka ga danginka. Sai ya tafi gun Amuru bai ƙarasa ba idawo. Ita bugun Salma bai ƙarasa ba ida, sai ya gangaro gun Muɗallabi sai ya tsaya tsakiya. Sai ya ce baba, tunda na zauna a gunku na daɗe, ko za ku yi haƙuri
Ta.
in ba Amina idan na je can wani lokacin sai in danan. Sai Amuri ce to kin ga abin da zami mu ban mashi, zo mu je a tattaro kayan. Sai ya ce a'a, in dai kaya ne ai mu ne kaya, muna da kayan da zai sa,
Akwai. La ilaha illallah.
Gaske ne.
abin da za ku yi mun kawai ku ƙyale ni in tafi da shi.
Kawai.
Suka ce a'a, mu raka ka. Suka raka shi, aka yi ta tafiya sai da suka gangara da shi, sannan suka tsaya a nan. Suka ce to gashi nan amana, ice na karɓa, gashi nan amana na karɓa, gashi nan amana na karɓa. Babarsa ta tsotsi kuncinsa, kakansa ya tsotsi kuncinsa, suka danka shi hannun Muɗallabi.
La ilaha illallah.
Muɗallabi i gangaro da shi, su suka dawo gida. Da igano fitulun makashi Muɗallabi sai ya ce da Shaibatu Ramdu tsaya, kaga yadda kai mikiya a Yasariba, za ka yi mikiya manya-manya a Maka.
Ta.
Kaga an san Hashim, in kai ɗansa ne an san kai za ka zama jagora a wannan garin.
Ta.
Kar ka ce musu kai ɗan Hashim ne, kai shiru da bakinka. Amina, idan an ce da ni
Ta.
ya sunana, ya sunan babana, ya zan ce? Ice kai musu shiru, ni zan yi magana, mutanen Maka da kansu za su sama suna.
Ta.
Ice to mu je. Ina ga Muɗallabi, ga aka zo aka tare shi. Muɗallabi, wannan yaron fa? Ice bawa na ne, siyo shi na yi.
Ta.
To da ya fito sai a ce Abdul Muttalib koma gida.
Shi kenan.
Eh, shine kakan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Sai ake ce ma Abdul Muttalib wannan Mudallabin ai mun san ba bawa ba ne.
Ka. La ilaha.
Yayi wannan ne dan ya kare martabarsa game da mukiya.
Kaya.
Ka san ko ta ina neman sa ake yi.
La ilaha illallah.
To shi ne da ya fito sai a ce Abdul Muttalib koma gida, kai Mutallib bawanka zai gudu.
Ka. La ilaha illallah.
To shi kuma ya san komai akai.
No.
To shi sa kake ganin shi Annabi Muhammad wani abu, shi sa shi Abdul Muttalib sai ya suna.
Kai.
Duniyar zamanin ta san shi. Shi ne ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdulmanafi. Kuma shi zai rungo maka. Shi yake ɗauke da sirrin hasken Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu wannan haske ya da maka, shi sa na ce muku shi ana ce mar makiyun madaniyun.
Madani. La ilaha.
Dan Maka ne, dan da yana Maka ko yanzu ya tafi Madina, yanzu ya da Maka.
La ilaha illallah.
Ka ji ba yanda Allah yake tasarrufin Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa wajibi ne musulmi ya tsaya. Wallahi duk abu idan ya ratso kan Annabi nutsuwa ake yi. Masana aru aru kala kala, abin da suka tsaya kawai da suka ɗaga fa addini, suka juya musulunci, suka juya imani, suka juya rahama Allah a can gunsa, sai suka ga ba kowa ba ne Annabi Muhammad ne.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah ne.
Da suka gano Annabi ne sai suka riƙe shi, suka yi annabi hidima, suke taima hidima.
Shi kenan. La ilaha.
Tun da suka riƙe wannan hidima sai Allah ya ɗaukaka su, ya haskaka su, ya kambama su, ya kuma fito da darajar su. Har yanzu ana yi da su.
Hayya.
Duk wanda ya riƙe manzon Allah, Allah baya bushe haskensa, Allah sai ya ɗaga shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ha.
Amma duk wanda bai riƙe annabi ba, ko tsartar da yake alifin ba'un ya tashi, in an binne shi wallahi an binne shi kenan.
Wallahi ya
To ba shi mun sani ba,
Wallahi dai.
Mun sani, mun gani.
za ka ga manya-manyan bayan Allah na ana ta faɗa su ko ba gani ba?
Wallahi mun gani Allah ka.
To yaya wannan ba sa son annabi kaga ana faɗa su?
Ina.
An binne su murus ba magana su ma, amma wa'annan har alkiyama sai an kai su.
Ko mun gani mun ji wallahi.
To saboda haka wajibi ne mu musulmi mu tsaya a ƙa'ida son annabi,
Sallallahu alaihi.
Na'am.
ba zagin wancan, ba yi da wane, ba wane kaza ne, kawai annabi annabi.
Ta. Ta. Kawai.
Eh.
In kana son sa kamar inda na faɗa, ka zo mu tafiya da kai.
Zo mu tafi.
Gaskiya ne.
Ko baka da wani abu a duniya kaf da za ka ba mu shi akan wannan tafiyar, mai sanyi ko mai rauni.
Babu wallahi ba ka da.
Ke.
Babu.
Shi sa ma na kafa hujja a kaina, na
Na'am.
La ilaha.
ce duk abin da za ka yi min in dai ba dan annabi ba ne, ko ban sani ba, in ka ban yafe ba.
Na'am.
Allah ƙara lafiya.
Ba ya fi ba babu
To me za ka bani?
La ilaha.
wallahi.
Na riga na gane annabi, na gane matafiyar manzon Allah, na yadda duk abin da za ka yi dan annabi sai Allah ya ruɓanya ma shi.
Sallallahu sallallahu
Na'am.
Allah ya ƙara ma bincike. Wallahi.
Amma ga mutum ya ce ba za a yi dan annabi ba, Allah ma yana yi dan annabi.
Ka. To.
Kyautar da Allah ya mana dan manzo Allah, za mu zo gun za ka ji ta, wacce ba a bai annaba ba, ba a bai manzanni ba, amma Allah ya tattara ta ya ajiye annabi Muhammad.
Gaskiya ne. Ta. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan bai ishe mu aya ba?
La ilaha.
Bai ishe mu mutanen manzan Allah mu rinka lafazi ba al'umma annabi?
Gaskiya ne.
Annabi Allah ya girmama mu saboda annabi, ya haskaka mu saboda manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
Al'umman baya ba a yi musu haka ba.
Gaskiya
Ba
An gane? Kuma ka je kasuwa, kowace kasuwa ta duniya, duk inda ka ga littafi a duniya na musulunci zamanin annabi babu shi.
Na'am shi. Ka.
Duk wanne ce akwai ka ce ƙarya yake.
Allah ya ƙara lafiya.
To ai abin da yasa a zamanin annabi kai ka wallafi littafi, me zaka ce?
Ah.
Ga malam,
La ilaha illallah.
ga malamin da ba shi da malami sai Allah. Kai ka sake ma ka ce kai malami ne kai.
Ne mutum.
Ka ji fa tsarinsa ba. Amma da Allah ya tashi sai ya ce a zamanin annabi Muhammad, sai Allah ce za mu kyala al'ummaka, mu haskaka musu kai, mai rabo a wajen mu ya riƙe ka.
Kai. Sallallahu alaihi. Ta. Kai.
An gane ai. Kuma sannan al'ummaka za mu ba su ilimin da bai al'umman baya ba, dan kai su karance ka, su faɗe ka a gun mutanensu.
Allahu akbar. Kai.
Ba gashi ba ana yi.
Kwarai da gaske.
Duk littafin da gaje mujalladai sufuli sufuli in ka je akan tarihin manzo Allah, na rantse da Allah aka tara ba kai saka ɗauke su ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma mutanen baya na taɓa faɗa kamar ƙawa'idi, mutanen Annabi Musa ba sai su wallafe shi ba. Mutanen Annabi Isa kamar ƙawa'idi ba dama a wallafe shi. Mutanen Annabi Ibrahim kamar ƙawa'idi ba dama. Mutanen Annabi Nuhu ba dama. Annabi Zakariya ba dama. Annabi ya ba dama. Annabi Suleiman, Annabi Dawuda ba dama. Duk annabawan nan mutanen su ba su isa su wallafi littafi kamar ƙawa'idi. To ce me?
Kai.
Al'umma annabi kuma kalli.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ba a yadda annabinsu in yi magana ta zama irin magana Allah ba.
Now.
Amma mu annabi Muhammadu sai aka ce in yi magana
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi
Maganar Allah ce.
Allah ne yayi.
Gaske.
wasallam.
An gane, in annabi ce kaza to
Kai.
Allah ne ce.
Allah ne ya faɗa.
Zan Muhammadu. Magana ta kare.
Shi yasa aka kirkiro kitabu wa sunna.
Now.
To ba dole a ce sunna ba. Qur'anin nawaye? Na annabi ne.
Annabi ne.
Hadisin nawaye?
Annabi ne.
A bakin wa aka ji?
Annabi.
So ba mun gama ba.
Sallallahu
Duk abin da zaka ce Allah ya ce, ƙarshen dai abin daga bakin annabi Muhammad ya fito.
Sallallahu
Baka isa ka ce in ka ce ai ba a Qur'ani ba a bakin annabi na ji ba, na ji a bakin sai a ce ka yarda ka zama kafiri. Dan Allah sai ya ce Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu al-kufari rahama bainahum tarahum ruk'an sujadan fadalan min Allah wa ridwana simahum min athar sujud. Shikenan An gama magana ai.
Allah ya ƙara lafiya.
Aka faɗa annabi, aka faɗa al'ummarsa, sahabbai ma hatta siffar sahabbai ma sai da Allah ya faɗa.
Allahu akbar.
Ba Allah ya ne baiwa ba, fadalun biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Falala tana hannun Allah da ya ta bai kowa ba sai bai annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Al'umma bai kowa ba sai bai al'umma manzo Allah. I girmama mu a addinin nan ma fa ya ba mu abubuwa kala kala da a baya babu su. An gane ba an gaya muku abu 20 wannan aka bai wannan al'ummar ba a bai kowa ba.
Saka da alkhairi. Saka.
Na farko aka ba mu juma'a.
Da.
Ba wani annabi a duniya da ya taɓa sallar juma'a sai manzon Allah.
Sallallahu
Je ka tambaya ka ji. Kai duk annaban Allah fa 100,000 da 20,000 da 4,312 bar da ma'aiki.
Sallallahu
Ba wannan Allah iya da su fito su yi sallar juma'a babu su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce ne ɗaya. Sallar duha ba a taɓa samun wani annabi a duniya ya sallar duha ba.
Biyu.
Mun gode.
An gane?
Na'am.
Babban sallah nake nufi.
Allah
Ba walaha ba. Babban sallah.
Allah ya ƙara
A ce ga wani annabi ya tara mutane an yi babban sallah a zamaninsa babu da annaban Allah.
Mun gode.
Wannan ƙaramar sallah da ake faɗa yawmal idil fitri ba a taɓa yin ta ba a duniya.
Na'am. Mun gode.
Nawa kenan?
Uku. Uku.
Watan Ramadan ba wannan a duniya wani annabi ko al'umma ya taɓa azumtarsa sai al'umma annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Tun daga annabi Adam har izuwa kan annabi Isa ba a taɓa sallagawa a duniya ba.
La ilaha.
Ko annabi ne yau fati ba za a yi masa sallah ba. Amma al'umma annabi Muhammadu Allah ya turo Jibrilu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ce kabari yana da duhu amma abin da yake haskaka yi sallah. Ku yi sallah tsakaninku ya Ahmad saboda kai muka haskaka wannan.
La ilaha.
Wannan ba kyauta ba ce? Ba Allah ne ba ba? To wannan ba za mu riƙe shi ba? An gane ko ba a gane ba? Ai kyauta ce. Allah ne fa yake ɗauko wannan gwalagwalan kyautukan yake mana. An gane? In bar da Allah ne ya bai al'umma annabi ya ka gani? Za a yi ko ba za a yi ba? Kai ka isa a yi ma sallah? Amma sai aka ce a zo a yi sallar gawa.
La ilaha.
Saboda me? Saboda martaba annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Alaihi salatu. Duk annaban Allah kaf ba ne taɓa sallah asuba, azahar, la'asar, magariba, insha guda biyar ba a taɓa ba su ba. Ɗaya za ka yi tak asuba asuba sai gobe ka yi asuba, azuhur azuhur sai gobe ka yi azuhur, a haɗa ma biyar ba a yi ba.
Na'am.
Amma annabi Muhammad da al'ummar sai aka ba mu.
Sallallahu alaihi Kai.
Ba wani annabi a duniya da ya taɓa karanta fatiha a gaban Allah dan ya sallah, babu shi.
La ilaha illallah.
Na gaya ma akwai magana a bakina.
Allah ya saka da alkhairi.
Duk annaban Allah fa sai Allah ya ajiye mana ita saba'un minal masani wal qur'anil azim. Akwai karatun zan zo kansa.
Allah ya ƙara lafiya.
An gane? Allah ya ajiye ta fatiha ibe annabi ice kai da al'ummarka. Ice ya rabbi, ice ya Ahmad. Abin da yasa na ɓoye muku ita wannan fatiha guda bakwai ce, wuta ta bakwai ce.
Na'am.
Jahannama, jahimu, lazza, sakara, huddama, hawiya, sa'ira.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Allah ya ƙara lafiya.
Fatiha aya nawa ce?
Bakwai.
To maganin wuta Allah fatiha kafa aya bakwai.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ce ku kada na bai wannan.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba a taɓa kiran sallah a duniya zamanin wani annabi an tare an wa Allah sallah ba.
Takwas.
Sai zamanin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu gode wa Allah ba.
Wallahi gode.
Ba wani annabi da ya taɓa jam'i ya tara mutane iqama irin wannan da muke ba a taɓa yin ta ba a duniya.
Na'am.
Sai al'umma annabi Muhammad. Ba za mu gode wa Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Dole.
Kuma kowace kai akwai damar da Allah ya baka a cikinta.
La ilaha illallah.
Ka ji na gaya ma in kun tafi duk ku je ku yi tambaya.
Allah ya saka da alkhairi.
An
Ƙara lafiya.
Na'am.
gane a ce annabi zai sallah ce sau
Kai.
ka duba girman annaba nan an sai sau sai ce a iqama ba a taɓa yi ba sai a zamanin fiyayyen halitta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kadai ne aka bashi wannan. Ba a taɓa samun wani annabin da ya zauna gaban Allah ya ce attahiyatu lillahi azzakiya ba a taɓa yi ba a duniya sai zamanin annabi Muhammad.
La ilaha. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za mu gode wa Allah ba.
An gama. La ilaha.
An gane ba wata al'umma a duniya wacce Allah ya kiransu da sunansa sai al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace mana almu'minuna Muminuna, almumin ba sunan Allah ba ne?
Kai.
Sai ya ce to ya ayyuhal ladzina amanu, sai ya ɗau sunan ya ba mu.
Gaskiya ne. Ka.
Ba wanda Allah ya siffata su da musulunci sai al'umma annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
In siffata mu da musulunci sunansa ne assalamu.
Kai.
Allah yanzu kai ina sai zo ce ma salamu alaikum.
Wallahi sosai kuwa.
Haka ne ko ce assalamu alaikum amsa.
Ka.
Al'umman baya ba a wannan.
Ka.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Ba a taɓa samun al'ummai na baya ba kai irin wannan sallan ma da muke fa ba irin ta suke ba. Wasu in suka yi ruku'a wata ruwaya ba sa ɗagowa, tafiya sujada ake.
Subhanallah.
Allah ya ce al'umma annabi Muhammadu ko za mu bai tsari mu ba ku tsarin da muka bai mala'iku, sallar da za ku ko mala'iku ma
Sallallahu alaihi wasallam.
Saka da
ba za su irin ta ba.
Ba si ba. Mun gode Wallahi.
Wannan ba kyauta ba ce? To tsakuro muku ne irin ta.
Allah ya kara lafiya.
Na'am.
Akwai abubuwa da yawa na gaya ma wajen Allah mu ibewa kawai. Suna da yawa wa'annan abubuwan. Duk wannan ba za ku zo ku gaya bayin Allah ba a ce ga kyautar da Allah ya mana mu daɗa riƙe manzan Allah, sai maganar da za ta hargitsa mu.
Sallallahu. Kai.
Wance magana mara kyau, wannan magana mara kyau.
Allah ya saka.
Shi sa ka ji ina cewa dole mu tsaya mu dage akan wannan ma'amala ta ƙaunar manzo Allah, mu shi muka sa gaba da kiyaye abubuwa, duk abin da zai sa mai tuntuɓe ma a harkar ko akan hula annabi na sha faɗa.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Dan wallahi in baka gano darajar hula annabi a tafiya ma mun baka a baya,
Sallallahu alaihi Tuni.
Gaske.
mun maka nisa.
Wallahi
Baka gano takalmin annabi ba, mun maka nisa.
Wallahi sosai. Sosai.
Wallahi.
Domin ka san an ce takalmin annabi
Ya fi kowa.
Ya kowa.
wani sai ya ga takalmin.
Allah ƙara lafiya.
To ai me yasa takalmin ake kallo?
Gaske.
An gane? In ka kallo me yasa takalmin, ya takalmin yake?
Ta.
Malam, takalmin da ibar duniya ije inda ba sama ba ƙasa,
Shi kenan. La ilaha.
La ilaha illallah.
Ta.
ba gaba ba yamma ba kudu ba arewa, ba sama ba ba ƙasa ba.
Ta.
Nan fa ije takalmin, ina ka je kai?
Ta.
Ungo kuma akwai inda baka taka ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaske.
To takalmin ya je ya taka duk, ya taka al'arshi ma za a cire takalmin, Allah ya ce da ahu ma ba su.
La ilaha illallah.
Kai.
La ilaha illallah.
Taka al'arshin da takalminka.
Manzo Allah.
Na Muhammad.
To wannan ƙarin matsayi ne.
Ha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aba malam, amin. In baka samu annabi ai kai asara a duniya, kai asara a lahira, ka lalace a duniya, ka lalace a lahira.
La ilaha.
Duk wannan amma ya samu ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ratsa ma zuciya, ta ratsa ɓargonsa da jikinsa, alhamdulillah.
Wallahi tallahi.
Dama malam Alfazazi ya ce haramun alaihin naru qalbun ahabba.
Na'am. Kalbu ahabbahu.
Eh, ya ce duk zuciyar da take son annabi Muhammad,
Gaske.
Sallallahu alaihi
to mai zuciya Allah ya haramta masa wuta.
Kayya.
Ai zuciya an ta so annabi, to
Gaskiya ne.
Magana ta Na.
ya za a jiki ya ci wuta? Ai ba zai ci ba.
Gaske.
Ai wa'anda take cin nasu dama zuciya ce ba ta karɓa annabi.
Gaske.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Na.
In zuciya ba ta karɓa ba, ba dole jiki ya cuta ba.
Dole.
Allah ya kara lafiya.
Ba dole cuta.
Dole.
To kaji shi sa kullum mu kiran mu da bayan Allah ƴan uwa musulmi, mumine masu imani, matafiya akan ƙaunar annabi.
Wallahi dole. Na'am.
Ku zo mu yi tafiyan nan.
Sallallahu alaihi
Allah ya saka da alheri.
Ko ba haka ba?
Gaske.
In aka ce tafiya ta manzon Allah ce, an zama uwa ɗaya,
Wallahi tallahi. Sallallahu alaihi
Uba ɗaya.
uba ɗaya, a gudu tare shine harkar manzon Allah.
A tsira tare. Allah ya cika ka da annabi.
wasallama.
Wallahi saboda annaba da yawa annabi suka gano suka riƙe shi.
Ga jagora. La ilaha illallah. Na'am. La ilaha illallah.
Ma ba ku wata kissa.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Ka tafi.
Wata rana Annabi Musa ɗan Imrana sai ya gangara hanyar Baitul Maqdis, ya tinkari dutsen Ɗuri Sina'a inda yake karɓo wahayi, yana karɓo allan attaura.
Bai kawai Na'am. Na'am. Na'am.
Sai ya gangara wajen, sai ya tadda wani mutum.
Na.
Mutumin nan sai iga Annabi Musa, sai ya gan shi a zaune yana ta kuka, yana ta a zaune kawai gan shi yana ta kuka. Annabi Musa ya shige shi, ije idawo iga yana kuka, sai ce kai ka zo daji ba ne san kana wannan kuka, ya za ka yi ta yin kuka?
Come Ta.
Sai ce ai dole in kuka. Sai ce to me yasa ka kuka? Sai ce kai waye da kake tambaya ta? Sai ce ni Annabi Musa.
Hmm.
Sai ce to ban yarda da kai ba, Allahn da ya turo kama ban yarda da shi ba, kuma an gaya min wannan isa ni kuka, kuma zuciyata na yi na yi ta karɓe ka Musa taƙi, na yi na yi ta karɓi Allah taƙi.
La ilaha illallah. Ita kuka. Ka.
Ka gane? Annabi Musa ce lalle kuwa wuta na jiran ka.
Kai aka yi. Kai.
Sai Annabi Musa ya rabu da shi, ya gangara shi wanda mutum, sai je bakin wani ruwa korama, sai ga wani dutse mai faɗi, sai ga an sa Muhammadu Rasulullahi a jikin dutsen fa kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ɗauka i karanta i kuma karanta, a'a, sai ya sa shi dutsen a jihunsa.
To ba.
Sai dagun ya zo i zauna ina Muhammadu Rasulullahi Muhammadu, a'a, sai ga Annabi Musa ya to, sai ga mutum baya kuka yana dariya.
Sallallahu alaihi wasallam. Ta.
Sai ce kai ɗazu na ga kana ta kuka kuma yanzu kana dariya. Ya ce kaga Sai ce ya ake kasan wannan? Yace a bakin ruwa na gani wannan, ina son sa, ban san shi ba amma san sa nake.
La ilaha illallah.
Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce Musa taɓa kansa, tunda yana son mu ma muna son sa.
To. La ilaha
Jibril yana taɓa kansa ya ce ba na addini.
La ilaha illallah.
Musa ya bashi addini.
Shike.
Bayan dutsen ne ce na hana ka wannan har gaban Allah zan je da shi.
La ilaha
Ya sha ko bai sha ba?
Ya sha.
Wannan ka riƙe annabi ka sha.
La ilaha
Ba ka da annabi ai kai asara.
Duniya da lahira.
Ka ji bayan da abun yake tafiya fa.
Ka.
Shi sa wajibi ne shi annabi in ma baka san shi ba yi ƙoƙari. Kaga wancan fa kawai dutsen ne i gani fa iji ina son mai sunan fa.
Ha.
Allah ya ce tunda kana son mu mu ma muna son ka.
La ilaha illallah.
Ka ji ba?
Kawai Allah ya.
To saboda Allah ba tila dole mu tsaya mu nutsu ba.
Gaske.
Eh, mu tsaya mu nutsu ba.
Na'am.
Duk inda aka ce wannan daraja ce da annabi mu riƙe ta, mu girmama ta.
Allah ya saka da Ka.
An gane? Saboda me? Saboda duniyar nan fa ta tafi ma.
Gaskiya.
Wallahi ta Ta tafi wallahi.
Ta tafi. To ka tattara kayanka ma ka je can ka samu manzo Allah alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai al'ummar sa ne.
Na'am.
Duk al'umma annabi har arna da Yahuda Nasara da ba su yi imani da annabi ba, a gaban annabin za a tashe su.
Gaskiya.
Illa dai a ce ga naka ga wanda ba naka ba.
Allahu akbar.
To kai kana so a ce kai ba na annabi ba ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
To wallahi Allah ɗaya ne ina rantse muku da duk wanda baya ganin kima annabi, baya ganin martaba annabi, baya ganin darajar annabi, baya ganin darajar ahalin gidan annabi, baya ganin girman sabon annabi, baya ganin girman darajar iyayen annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Kaga wannan mutumin wallahi baka san asararre ba,
Ka.
Wallahi.
shi asara.
Dole.
In baka san lalatacce ba, shi ya zama lalatacce.
La ilaha.
In baka san wannan Allah zai cusa shi a wuta ba, to wannan shine ya haɗa duk wani bala'i a kansa.
Ka. Ka.
Shi sa wajibi ne ka riƙe annabi, ka girmama shi, iyayensa da an faɗa ka ji sun tsikaru zuciyarka.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To ai za ka tuno wannan bawan Allah iyayensa ne.
Allahu akbar.
Za ka ji a wajen haihuwarsa, za ka ji inda Allah da kansa yi magana a kai, da inda Allah yi maulidi.
La ilaha illallah.
Na sha gaya muku, ba na so in faɗi gun sai an zo gun.
Allah ya taya ma. Allah ya taya ma.
Za ka ji littattafai manya da suka kawo maulidin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ka ji kuma yadda shi Allah ya yi da kansa.
Allah ya cika ka da annabi. La ilaha illallah.
Eh, amin. Ka ji yadda Allah da kansa ya yi maulidi. Shi sa 'yan maulidi na duniya ina kiran ku.
Na'am. Allah ya ƙara lafiya.
Kowa ya ɗamara maulidi.
Mun gode.
Kuma mu yanzu ba wani watan maulidi, kowane wata na maulidi.
Ko ina
A yanzu mu tun ma sai rabi Awal abe taso ba.
Sha Allah.
Duk sadda ka shirya a faɗi manzon Allah shirya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da ake kenan.
Gaske.
Batun sai ma lokaci ɗaya za a yi, ai ban ba da haƙƙin manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai duk wani wata da ka samu dama za a taru ai walima ta annabi, ko a tuna haihuwar annabi, ko ai mi a kowane wata, a kowace sati, an gane, a kowace rana, a kowace awa.
Shirya. Ko ka tafi babban jagora.
Shirya kai kiran masoya annabi Muhammad a zo a faɗi annabi.
Shirya. Gaske. Annabi ya fi nan. Sallallahu alaihi wasallam.
Me ake faɗa maulidi? Darajojinsa, baiwar da Allah ya bashi, hasken da Allah ya bashi, ɗaukakar da Allah ya bashi, ni'imar da Allah ya bashi, rahamar da Allah ya bashi, amincin da Allah ya bashi, ba su ake faɗa ba ne?
Sallallahu alaihi. Gaske. Gaske. Gaskiya. Gaske.
To wannan ba za ta sa mu ji daɗi ba?
Wallahi dole.
Ba za mu ji daɗi ba?
Gaskiya ne.
Shi ba ake faɗa. To yanzu idan ba faɗi wannan ba an ji daɗi, to me za mu faɗa mu ji daɗi?
Gaske. Wallahi babu.
Kana kallo fa yanzu fa abin da komai ya lalace, komai ya ɓaci.
Komai ya ɓaci.
Dama yanzu fa abin da ya rage fa abu uku ne.
Kai.
Ka san me da me?
Na'am.
Na farko kai sallah, shi ne ɗaya, kai azumi, ka ƙaunaci annabi Muhammadu.
Na'am. Ɗaya, biyu. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan guda uku su suka rage mana a duniya.
Magana ta kare shi.
Gaskiya ne wallahi.
Gaske.
Amma komai yanzu ya taɓarɓare, komai ya lalace, algafar ta malam.
Komai ya taɓa.
Duk cin amana ya yawa, rusu alƙawari ya yawa, to an cire tausayi iri-iri, illa nadiran sai kaɗan.
Wallahi.
To me za a yi in baka riƙe annabi a wannan zamanin? Har wani fito ma magana kan annabi mara kyau, ka saurare shi, kan ma ka saurare shi. Na sha ba ku shawara, da ka ji mutum ma zai magana, zare ka rabu da shi.
Kurin.
Allah ya cire ma albarka. To kanka la jidala wala mira fi dini, ba musu ba jayayya a cikin addini.
Gaskiya ne.
Shi bai gane ba, kai ka gane. To tunda ka gane, kai ta addu'a Allah ya baka akan ganewa.
Na'am. Allahu akbar.
Ko ba shi kenan ba?
Na'am shi.
Wannan shine abin da muke kiran duk matasa. Allah ka bar mu da annabi, ka ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin. Amin.
Na sha faɗa, duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewar zamani, duk wahala, Allah ka bar mu da san annabi Muhammad.
Na'am. Amin.
Allah kar ka sa mu tuntuɓe a kai.
Amin.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Allah ka sa mun dace.
Amin.
Mi salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji ganyaya.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا تقبل منا إنك أنت سميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتح.
Allah ƙara lafiya.
آمين.
Mai Madina.
آمين.
Allah ya ji kan.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.